لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na tarihin annabawa, yau muna darasi na 17, inda a darasin da ya gabata muka yi bayani ko muke tsakar bayani akan ɗan adam ɗin farko wanda ya fara kisan kai, wanda Allah ya ba mu labarin a cikin Suratul Ma'ida aya ta 27 zuwa ta 31. Allah ta'ala ke gaya mana wani labari da ya faru tsakanin 'ya'yan ɗan adam, wanda daga nan ne aka fara kisan kai ko taɓargaza ta kisan kai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rai da za a kashe da zalunci a faɗin duniyan nan face wannan ɗan adam na farko da ya fara taɓargaza kisan kai an rubuta masa alhaki, domin shi ya fara kawo magana kisan kai. To mun ce ba wai fin ƙarfinsa ya fi ba, amma haƙuri ya yi saboda ya san illar kisan kai, shi kuma wancan ya kashe shi, wanda mun ji maganganun malaman tafsiri game da wannan. Allah ta'ala ya ce watulu alaihim, ka karanta musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ba abnai Adama, labarin ‘ya'yan Annabi Adam ɗin nan guda biyu, bil haƙƙi, ka karanta musu da gaskiya, domin ya tabbata a cikin Alkur'ani cikin Suratul Ma'ida aya ta 27 zuwa 31. Idh qarraba qurbanan, lokacin da suka gabatar da wata ibada, wato an ce ɗaya noma yake ɗaya kiwo yake, sai aka ce kowa ya kawo wani abu ya gabatar a matsayin yana neman Allah ya karɓa don ya samu shiga, ko a matsayin sadaki ko a matsayin baiko ga wannan mata da suke kowa yake so ya aure ta. Fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓa daga ɗaya daga cikinsu, wato ɗaya aka karɓi ibadarsa ta hanyar abin da ya bayar. An ce ɗayan kiwo yake, ɗayan kuma noma yake. Wannan da ya tayi sai ya ɗauko abu mara kyau ya bayar, shi kuma wanda ya ɗauko garƙeƙen rago ya gabatar. Walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓa daga ɗayan ba saboda shi bai nuna ikhlasi a cikin aikinsa ba, kuma bai yi saboda Allah ba. Qala la'aqtulannaka, jin fushin ba a karɓa daga gare shi ba, sai ya ce lalle sai na kashe ka. Qala, sai shi wanda aka ce za a kashe ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, ai ba laifi na ba ne, Allah shi yana karɓa ne kawai daga masu tsoron Allah, kai kuma baka cikin masu tsoron Allah kenan, shi yasa Allah bai karɓi taka ibadar ba. Haka ba laifi na ba ne, Allah ne ya karɓi nawa, bai karɓi naka ba, me kuma sai ka kashe ni. Da in basatta ilayya daka, idan ka miƙo hannunka ilayya zuwa gare ni, litaqatulani, domin ka kashe ni, ma ana bi basitin yadiya ilayka liaqatulak, ni ba zan miƙo hannuna zuwa gare ka da niyyar in kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamina, ni ina jin tsoron Allah mahaliccin talikai, ni ba ɗan ta'adda ba ne, ni ba mai zubar da jini ba ne, ni ba mai kashe mutane ba ne, ni ba mai ma yin dalilin a kashe mutane ba ne. Wanda da kowa ya yi koyi da wannan bawan Allah, muka ce da an samu ƙarancin zubar da jini a faɗin duniya, wanda wani yana nan ba abin da yake sai kashe mutane, ko ya zama dalilin mutuwan mutane, ko kuma dalilin salwatar rayukan mutane masu yawa. Ni akhafu Allah rabbal alamin, ya ce ni ba wai ba zan iya yaƙi da kai ko ba zan iya kashe ka ba ko kafi ƙarfi na ba ne, tsoron Allah nake ji mahaliccin talikai, a ce ya kama ranar alkiyama da laifin na yi kisan kai. Inni uridu an tabo abi ithmi, ni ina son ka koma da nawa laifin da kai na kisan kai da kai mun, wa ithmuka, da laifuffukan da ka aikata kuma tare da waɗanda ka aikata na laifuffukanka. Domin mutum ya kashe mutum, to laifin kisan kan ne kawai a kansa, ba wai ana nufin duk saɓan da wancan ya dawo kansa ba kamar yadda wasu ke tsammani. Fatakuna min ashabin nar, sai ka zamo cikin yan wuta, domin alhakin kisan kai mun ce guda uku ne. Na farko shine shi wanda aka kashe yana da haƙƙi, na biyu iyalansa suna da haƙƙi, na uku wato Allah ta'ala da ya halicce shi yana da haƙƙi.
Wa zalika jaza'u zalimin, wannan ku shine sakamakon azzalimai. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce dukkan zunubin da ka aikata akwai fatan Allah ya yafe maka, banda guda biyu, mutuƙar ka mutu a kansu: wanda ya mutu yana shirka da kuma wanda ya kashe kai ko ya kisan kai, ya kashe wani ba tare da haƙƙi ba. Fatawwa Allahu nafsuhu, sai zuciyarsa ta suranta masa, ta sha'awantar da shi, ta sa masa marmari, qatala akhihi, ya kashe ɗan uwansa. To tunda zuciyarsa, dama zuciya ita ce wato abin da take sa mutum cikin halaka. Innan nafsa la'ammaratun bisu, wato ita rai ita ce mai umarni da a saba Allah. Faqatalahu, sai ko ya kashe shin. Fa asbaha min al-khasirina, dan haka ya wayi gari cikin waɗanda suka yi asara, domin ya kashe ɗan uwansa ko ba tare da wani haƙƙi ba, bai cancanci kisan ba. To ya zai yi tunda shi ya fara yin kisa, bai san an yi kisa me ake yi ba, ya kashe shi ɗin. Amma kuma tunda ya kashe shi, sai kuma aka ce ya ɗauki gawarsa ya ta yawo, ya rasa yadda zai da shi, ina zai sa shi, ina zai kai shi, in an kashe mutum ya ake yi. Alhakin shi kansa ya ga girmansa, ya ga wahalarsa, kuma ya ga ya za a yi. Fa ba'atha Allahu ghuraban, sai Allah ya turo wani hankaka, shi ma hankakan ya kashe ɗan uwansa. Ya bahasu fil ardi, yana tona ƙasa, liyuriyahu, domin ya nuna masa, kaifa yuwari sau'ata akhihi, yaya zai turbuɗe ko ya binne gawar ɗan uwansa da ya kashe. Ƙala ya wailata, ya ce ya kai cona, a ajastu, yanzu na gajiya, an akuna mithla hazal gurab, in zama kwatankwacin irin wannan hankaka, shi ma wanda ya taɓar gaza irin tasa. Fa uwariya sau'ata akhi, in je in binne gawar ɗan uwana. Wato yadda wannan hankaka ya binne gawar ɗan uwansa da ya kashe, to ya koya masa ga yadda ake, ya je ya binne shi. Fa asbaha minan nadimin, sai waye gari kuma yana nadama na wannan taɓargaza da ya na kashe ɗan uwansa, wanda ba haka ya kamata a yi ba. Haka Allah ce min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Da haka ne muka rubuta banu Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi, duk wanda ya kashe rai ba tare da wata rai ba ko wata barna a ban ƙasa, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, laifinsa kamar wanda ya kashe duk duniya baki ɗaya ne. Da haka jama'a a kiyaye, kada ka zama dalilin mutuwar wani, kada ka yi ganganci ka kashe wani, kada kuma ka ba da umarni a kashe wani, kada a kashe wani ka goyi baya ko ka ji daɗi ko ka ba da umarni. Duk wannan yana da hatsari a jira na alkiyama, wato ana bin ka bashin jinin wani da ka kashe ko ka salwantar da rayuwarsa. Duk irin saɓon da ka je da shi gaban Allah akwai laifin ka wuce, amma in akwai jinin mutane to wannan shi yafi komai hatsari. Saboda haka a kiyaye wannan kissa da aka bayar shi Alkur'ani, darasi ce babba na nisantar jinanan mutane da kuma nisantar rayukan mutane da lahanta mutane da cutar da mutane. Mun yi bayani cewa sunan wanda aka kashe Habila, wanda ya kashe shi Kabila, kuma an ce Habilan shine ƙarami, Kabilan shine babba. Kuma magana ce ana ko ta aure ce, ɗayan kowanne a lokacin Annabi Adam idan aka haife su shi da ƙanwarsa, to ba zai auri wacce aka haife su tare ba, domin kamar yadda muka yi bayani, malaman tafsiri sun ce na Hawwa'u ‘ya'ya 40 ta haifa, ciki 20, wato tagwaye tagwaye ta dinga yi har sau 20, wanda daga nan ne kuma aka samu mutanen duniya baki ɗaya. To shi wannan lokacin da aka haife shi tare da ƙanwarsa sai ya ga tafi kyau, wacce aka haifa tare da kuma ɗan uwansa da ya gabace shi bata fi kyau ba. Da haka sai ya yi ƙoƙari ya saɓa waccan ƙa'ida, shi ne ya auri wacce suka fito tare. Wanda kuma hakan aka ce to in har haka yake so, to sai dai a ba Allah zaɓi, kowa ya gabatar da wata ibada wanda Allah ya karɓi ibadarsa, to shi zai auri wannan wacce shi wannan yake so, shi ma wannan yake santa. Wanda sakamakon hakan ne wato ƙin yarda da wannan, ko kuma da ya ga an karɓa daga ɗan uwansa wanda yake nufin shi zai auri wannan ɗin, in har haka ne magana aure ce, tunda a nan Ƙur'ani ba ambaci magana aure ba, amma malaman tafsiri su suke kawo cewa aure ne ya jawo, ko rigima ce ta aure, ko rigima ce akan wata daga cikin wanda kowa daga cikinsu yake so ya aura. To in hakan ne ma dai, ko ba hakan ba ne, ko ba magana auren bace, tunda ba Ƙur'ani ne ya tabbatar da cewa magana aure bace, ba hadisai ba ne.
Irin abubuwan da ake ruwaitowa ne daga Banu Isra'ila, malaman tafsiri suka cafa, suka ci kwikuya, suka tura cikin ayoyin Alkur'ani, ake ɗaukansa a matsayin shine kamar ma maganar tafsirin. Wanda dama mun yi bayani cewa Banu Isra'ila sun shigar da abubuwa da dama cikin tafsiri ta hanyar malamai waɗanda suka dinga ɗauko maganganunsu. Har wani malami yana cewa ai shi wato shi wanda aka kashe ɗin ba wai dan rashin ƙarfi ne ya sa bai ɗauki fansa a kansa ba, a'a, shi ya haƙura ne domin kada ya zama dalilin, tunda in za a yi rigima kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Idan musulmi kowa ya ɗauko makami suka fuskanci junansu suna yaƙi, to da wanda aka kashe da wanda ya kashe shi duk 'yan wuta ne. Sai sahabbai hankalinsu ya tashi suka ce to shi wannan ya Rasulallah ba shi aka kashe ba? Sai ce ai shi ma yana da marmari da kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa, saboda haka rashin sa'a ce ta sa shi aka kashe shi, amma shi ma da ya samu dama zai kashe ɗan uwansa. Saboda haka duk mutumin da ya zo da marmari a zuciyarsa na ya kashe wani, to in an kashe shi shi ma dai ɗan wuta ne, wanda ya kashe shi shi ma haka, duk alqatil maqtul fi nar. Sabanin kuma a ce haka kawai kai ba makami ka ɗauko ba, wani ya ɗauko makami ya zo kai yake nufin kashe ka, ba kai ma ka fita da niyyar ka kashe shi, shi ma zo da niyyar ya kashe ka, to wannan kaga kowa ya zo da niyyar barna ne. Cewan yayi nasara wajen kashe wanda shi ma da ya samu dama zai kashe shi, bai fidda shi daga wancan alhaki na innahu kana harisan ala qatl sahibihi, wato a zuciyarsa akwai marmari da kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa. Amma saɓanin wanda shi harkokinsa yake yi, bai fito da niyyar faɗa ko rigima, ba shi da niyyar kashe wani ba, sai aka tare shi za a kashe shi, Allah ya ba shi sa'a ta hanyar kare kansa wancan ya mutu, to wannan shi ake kira daf'us sa'il, wato tunkuɗe wanda ya maka timbe da nufin ya kashe ka. Wannan hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim cewa mutum ba shi da alhaki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya tambaye shi ya ce ya Rasulullah, mutum ne zo yake so ya ƙwace min dukiya, ya ce kakka ba shi dukiyarka. To in ya kama ni da ƙarfi fa, ya ce kai ma kama shi da ƙarfi. In ya yaƙe ni fa, ya ce kai ma ka yaƙe shi. In ya kashe ni fa, ya ce kana aljanna. In na kashe shi fa, ya ce yana wuta. Saboda haka kaga difa'an nafs, barayi suka hauro ma gida ko yan fashi da makami ko aka tare ka a hanya, baka tafi da niyyar faɗa ko rigima ba, saboda haka in ka mutu a wannan guri ka mutu ka yi shahada. Saɓanin a ce kai ma ka ɗauko makami ka fito kai ma da niyyar kai kisan kai, sai aka yi rashin sa'a maimakon ka kashe kai sai aka kashe ka. Saboda haka a nan gurin kai ma ɗan ta'adda ne, ɗan taɓargaza ne, kuma kai ma ka shiga cikin wannan aya, ka shiga cikin hukuncin wanda ya zama dalilin mutuwar wani. Yasa lokacin da fitina ta taso, sahabbai suka yi ta yunƙurin kauce ma wato faɗa cikin wannan fitina da wannan yaƙe-yaƙe tsakanin musulmi. Har ma wato sai mutum ya ce ka zama irin ɗan uwan mutumin nan da wato ya aka nema a kashe shi ya ƙi yarda, ya ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, ya ce Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Idan ka miƙo hannunka da niyan ka kashe ni, ni ba zan miƙo hannuna da niyan kashe ka ba, ni ina jin tsoron Allah mahaliccin talikai. Saboda haka ne ma ya tabbata hadisi yake cewa la tuqtalu nafsun zulman, babu wata rai da za a kashe da zalunci illa kala alabni adam al-awwali kiflu min damiha, face dan adam ɗin farko da ya fara yin taɓargaza kisan kai sai ya samu wani rabo da wani kaso daga cikin jinin wannan ran, li'annahu awwala man sanna al-qatala, domin shine farkon wanda ya fara koyawa mutane yadda za su yi kisan kai, kamar da hadisin Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Haka nan kuma ya tabbata cewa duk mutumin da ya zama dalilin mutuwar wani ko ya zama dalilin wato salwantar rayuwar wani, shi ma ya faɗa cikin wannan. Saboda haka aka ce Annabi Adam da ya dawo ya mamaki, ransa ya ɓaci game da wannan taɓargaza da wannan ɗayi. To an yi wani abu a kansa ko ba a yi ba? Nan ma malaman tarihi sun shiga tattaunawa saboda rashin dalili gamsasshe daga Alkur'ani ko sunna ingantacciya yasa aka shiga tattaunawa cewa to Annabi Adam ya ɗauki fansa a kansa ko bai ɗauki fansa ba. Wasu ka ce an ɗauki fansa a kansa, shi ma an kashe shi. Wasu ka ce a ba a kashe shi ba, an bar shi har ya haifi 'ya'ya. Shi yasa ma wasu ke ga duk masu taɓargazan kisan kai a duniya daga zuriyan wato wannan mutumin suke, wato shi Ƙabila, daga zuriyan Ƙabila suke. Duk wani wato mai fushi da mai kashe mutane da mai sa a kashe mutane da mai yawan rigingimu da mai yawan tashin hankali, duk daga zuriya ce ta wannan wato ɗan ta'addan.
Haka kuma duk mutanen da suke son zaman lafiya, suke da haƙuri, su kuma daga zuriyan wanda aka kashe ne. Saboda haka ashe kenan in ya tabbata hakan, to kaga kenan ashe akwai hatsari a ce mutum ya wayi gari cikin waɗanda suke kisan kai. Kuma suka ce a'a, shi kisan kai ko rashin sa ya dangana ga irin tarbiyyar da mutum ya samu. Idan mutum tun yana yaro an nuna masa mahimmancin mutane, an nuna masa kiman mutane, an nuna masa tausayi da rahama da jin kai da girmama manya da tausayawa na ƙasa, an sa masa rahama da hanana a cikin zuciyarsa, yana ganin girman mutane, kuma an nuna masa ɗan adam wani gini ne na Allah wanda bai kamata a rushe shi ba. Kamar yadda Abdullahi dan Umar yana zagaye Ka'aba, ya kalle ta da kyau, ya tsirawa Ka'aba ido, ya ce mamakin ki Ka'aba, kina da girma, amma ran mumini guda ɗaya ya fi girma a wajen Allah fiye da ki. Yana cewa da a kashe mumini guda ɗaya ƙara a rushe Ka'aba. Rushe Ka'aba ya fi sauƙi a wajen Allah da a ce an kashe mumini guda ɗaya. To kun ga ashe imani ba ƙaramin daraja ba ne wanda yake ba mutum kariya wato daga wannan. Da wasu kuma suka ce shi wannan ɗin ya dama ya fi 'ya'ya da yawa, shi ma ya fi 'ya'ya da yawa, daga nan ne kuma 'ya'ya suka yi taba zuwa, wanda an ta lissafin 'ya'yan da suka fito daga zuriyar wanda aka kashe da kuma 'ya'yan da suka fito daga zuriyar wanda ya kashe shi. Haka kuma duniya ta bazu ta yaɗu, haka kuma aka kai ƙabilu da bambancin yare da bambancin gurin zama, har dai ɗan adam dai ya samu istikirari a ban ƙasa, ya yaɗu, ya kafu, kuma aka samu bambance-bambancen yare. To wasu tambaya da take yawan tasowa ko mutane suke mana a nan shine wai shi Annabi Adam da wane yare ya fara magana? Ana yawan yi mana wannan tambayar, mu ko ba mu da amsa. Domin ka ce Annabi Adam ya fara da yare kaza, sai kana da dalili daga Alkur'ani ko kana dalili daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Kowa sai ya ɗauki yarensa ya ce Annabi Adam ya fara yare da shi. Wani ya ce Turanci ya fara, wani ya ce Larabci ya fara, wani ya ce Indiyanci ya fara, kowa dai wani ya ce Cananci ya fara. Kowa dai akwai abin ɗin da yake cewa game da yarensa. Mu ma muhimmu da ƙirji mu ce Fulatanci ko Hausa ya fara, ko Barbarci ya fara, ko Yarabanci ko Ibanci ko waye da sauran. Kowa ma a duniya zai iya cewa shi ma yarensa aka fara magana da shi, domin kowa yana so a ce babansa da maganarsa ya fara. To Allah shi ne mafi sanin yaren da Annabi Adam ya fara magana da shi, ko bambanta yare da bambanta ƙabila wannan aiki ne da Allah ya yi da kansa. Ta ya aka yi abin ya faru, wancan suka ji suna wani yare daban, wancan suna wani yare daban? Wannan ba mu da wani bincike har yanzu a hannunmu da za mu dogara da shi mu gaya wa mutane wani abu. Kawai sai dai aya Alkur'ani da ta ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah da ya halicci sammai da ƙasa, sannan ya bambanta harshen ku, ya bambanta yaren ku, ya bambanta launin fatar ku. Saboda haka bambancin kabila da bambancin yare da bambancin launin fata aiki ne na Allah. Saboda haka babu wata kabila da za ta wa wata kabila takama, ko wata kabila ta nuna tafi wata kabila daraja ko girma ko buwaya ko ɗaukaka. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku girma a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Wanda ya fi ku girma a wajen Allah shine wanda ya fi ku bin dokokin Allah. Amma girma ba wai yawan nama ba ne ko ni wani dan wani ba ne. Akramakum indallahi atqakum. Saboda haka kowa ma kabila ne, kabilan Hausa, kabilan Fulani, kabilan Yaraba, kabilan Ibo, kabilan Bare-bari, kabilan wane ne, kabilu ne duka, kowa kabila ne. Saboda haka ba wani wanda zai wani takama cewa shi ya fi daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum min Adam wa Adamu khuliqa min turab. Dukkaninku daga Annabi Adam kuke, Annabi Adam kuma daga ƙasa Allah ya halicce shi. To duk abubuwan da aka kawo wanda malaman tarihi suke ta kawa abu ne da baka da tabbas a kansa, sai dai ka faɗi iya abin da yake da alaƙa da wannan ‘ya'ya na Annabi Adam guda biyu wanda Allah ya ba mu kissarsu a cikin wannan sura. Allah ya ce ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha, na halicce ku daga mace da kuma namiji. Wani guri ce nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, tsoron Allah wanda halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya shine Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. To haka nan 'ya'yan Annabi Adam, an ce a wata ruwayan Annabi Adam Allah bai karɓi ransa ba. Yace wa qad zakara ahlut tarikh, Malam Ibn Kasir ya faɗa cikin Albidaya wa Nihaya, ya ce malaman tarihi sun ambata anna Adam alaihi salam lam yamut hatta ra'a min zurriyatihi min auladihi wa auladi auladihi 40,000 nasamatin. Cewa annabi Adam bai mutu ba ko bai koma ga Allah ba har sai da ya ga zuriyarsa, wato ya ga 'ya'yansa da jikokinsa da 'ya'yan jikokinsa da tattaɓa kunnensa, sai da ya ga mutum 40,000 tukunna sun fara samun gindin zama a duniya kafin Allah ya ɗauki ransa, sai da aka barbazo aka yaɗu aka yawa. Wannan shine abin da Malam Ibn Kasir ya ce malaman tarihi da yawa sun ambata, amma ƙarshe ya ce wallahu a'lamu. Wannan dai maganganu ne, Allah shine mafi sani. To wasu kan dangana wata kissa da Allah ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, Allah shine ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, wa ja'ala minha zawjaha, kuma daga nan ya halicci wato matarsa shi annabi Adam daga jikinsa, liyaskuna ilaiha, domin ya samu nutsuwa zuwa gare ta, kamar da ya ce min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya tausayi da rahama tsakaninku. Falamma tagashaha, lokacin da ya sadu da ita, hamalat hamlan khafifan, sai ta yi ciki ɗan ƙarami, famar rabbihi take ta kai da komo da shi tunda ciki bai girma ba. Falamma athqalat, lokacin da cikin wato ya nauyi, ya mata nauyi, da'awallaha, sai suka kira Allah da shi mijin da ita matar, rabbahuma la in ataitana salihan, in ka ba mu ɗa mai lafiya na gari, lanakunanna minash shakirina, za mu zama cikin masu yi maka godiya da bakinmu da zuciyarmu da gabanmu. Falamma atahuma salihan. To wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba wai annabi Adam ake nufi da wannan gurin ba, kamar yadda wasu suke kawo wata kissa wanda malaman tafsiri daga cikinsa akwai Malam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa da Albidaya wa Nihaya suka ce wannan kissa bata inganta ba, wacce ake cewa wai annabi Adam lokacin da matarsa take ta haihuwa sai zama ƴaƴan wai suna mutuwa. To ai wannan ma daga ji kai ka san ƙarya ne. Ya za ƴaƴan annabi Adam su ta mutuwa bayan Allah ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, daga su ne Allah ya baza ƴaƴa maza da yawa da ƴaƴa mata da yawa, kuma a ce sun yi ta mutuwa. Wai annabi Adam din ya ji tsoro cewa duk ɗan da ya haifa yana mutuwa, to wasu shaiɗan ya zo ya ce masa, to in ka haifa ɗa yanzu in kana so kai ya mutu ka sa masa Abdul Harith. Shi kuma Harith ɗin sunan shaiɗan ne, saboda haka ya zama bawan shaiɗan kenan. To wai dan ɗan ya rayu shine annabi Adam da Hawwa'u suka sanya wannan sunan, wato shine wasu kawa Allah shirka. To wannan gaskiya labarin ba gaskiya bane. Wannan kissa ba da annabi Adam ake ba, da 'ya'yan annabi Adam ake, wanda su ne waɗannan Allah ya ba su ni'ima suke yin shirka. Wani ya ce ya samu ɗan nan ne saboda an yi kaza, ko ya samu kaza, ko ya sha magani kaza, ko ya yi dabara kaza, ko ya yi hikima kaza, ko ya je wajen boka kaza, ko ya nemi sa'a kaza, ko ya canfa kaza, ko ya yi itikadi da kaza, ko ya yarda da kaza. Waɗannan abubuwan su ne shirkan da ake nufi, wanda ba dole ne ya zama shirka ce ta fita musulunci ba, amma shirka ce ta rashin sanin girman Allah, wanda kuma annabi ya fi kowa tauhidi, ya fi kowa sanin girman Allah. Ba yadda za a yi annabin Allah ya shirka komai kankantarta. Saboda haka wannan malaman tafsirin da suke jingina falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a, da aka ba su ɗan mai lafiya na gari sai suka sanya wa Allah tarayya fi ma atahuma, cikin abin da Allah ya ba su. Fata'ala Allah, Allah ya girmama amma yushriku na gabanin su yi masa shirka. Malam Ibn Kasir ya yi ƙoƙarin kare wannan, ya ce wa laysal muradu bi haza zikira Adama wa Hawwa. Wannan ba yana nufin wato ambatan annabi Adam da Hawwa'u ba. Ballan ma jara, sai ce saboda abin da ya gudana ne zikiru shakhsi istirad ila jinsi. In an ɓaci mutum a farko sai kuma a shiga cikin zuriyarsa, a fara magana da wani a ƙare ta da wani. So da aka an fara magana ne da annabi Adam, amma da aka shiga ciki sai aka koma kan zuriyarsa. Malai ce akwai hujjoji irin waɗannan, kamar yadda Allah ke cewa walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Nan da wa ake? Hakika mun halicci mutum daga tataccen ruwa daga kuma taɓo. So da haka wannan wanda aka haifa daga tataccen ruwa taɓo shine annabi Adam, wanda aka kwaɓa taɓo da ruwa aka halicce shi. Sai Allah ya ce summa ja'alnahu nutfatan. Kalmar nutfatan ai ba annabi Adam ba ne, shi ba nutfa ba ne. Sai Allah ya ce summa ja'alnahu nutfatan, sannan muka sanya shi ya zama wato digon mani fi qararin makin, cikin wato matabbata wacce take amintacciya, ita ce mahaifa. Kaga a nan an fara magana da Adam kuma aka fada cikin zuriyarsa aka ci gaba da bayani, kamar yadda zuwa cikin suratul mu'minun aya ta 12 zuwa ta 13.
Haka na cikin Suratul Mulki aya ta 5, Allah ce walaqad zayyana sama'a dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Haƙiƙa mun ƙawace sammain duniya da fitulu, sai kuma Allah ya ce waja'alnaha rujuman lishayatin. Ba wai waɗannan fitilun su ake jifan shaiɗanun da su ba, wani yanki ne na haske daga jikin fitilun ake jifan shaidanu da su. Kaga a nan an fara wata magana, an rufe ta da wata magana. Da haka Malamin Kasir yana so ya kare martaba annabi, cewa kada a dinga danganawa wato annabi abin da bai tabbata ba. Wanda a rawaito daga Sumurata bin Jundubin, wanda Imam Ahmad ya rawaito wannan, cewa lamma waladat Hawwa'u, lokacin da Hawwa'u ta haihu, dafa biha Iblisu, sai Iblis ya dinga kai komo a wannan tsakanin. Wa kana la ya'ishu laha waladun, duk ɗan da ta haifa baya zuwa da rai. Fa qala sammihi Abdul Harith, in kina son ya rayu to ki sa masa Abdul Harith, fa innahu ya'ishu, in kika yi haka to ɗan zai rayu ba zai mutu ba. Fa sammadhu Abdul Harith fa asha, wai sai ta yadda da wannan magana ta sa masa Abdul Harith, dan haka sai ya rayu. Wa kana zalika min wahayi shaitan wa amrihi, wannan shine abin da shaiɗan ya kimsa masa, kuma shine umarnin shaiɗan, wanda Imamu Tirmizi da Ibnu Jarir da Ibnu Abi Hatim da Ibnu Mardawahi duk sun ruwaito wannan a cikin tafsiransu, inda hazihi al-aya min suratul Araf, ƙarƙashin wannan aya cikin suratul Araf suka kawo wannan. Wa akhrajahu al-Hakim fi mustadrakihi, haka Imamu Hakim ya kawo wannan magana cikin Mustadrak, kullu min hadisi Abdus Samad bin Abdul Harith, wa qala Hakim sahihul isnad. Daga nan aka samu matsala da Hakim ya ce isnadin ya inganta, ya ce amma Bukhari da Muslim su rawaito shi ba. Tirmidhi ya ce hasanun garibun la na'rifuhu marfu'an ila min hadisi Umar bin Ibrahim. Wannan ne yasa hadisin wace fa hazi illatun qadiha fil hadis. Malam Ibn Kasir bayan ya rawaito ya ce wannan illa ce da take sukan wannan hadisi, da haka daga yau kada wani ya ƙara zuwa wajen tafsiri ya ce Annabi Adam ake nufi da wannan aya. A'a, wasu shashin zuriyarsa ne suka aikata wannan, ba shi Annabi Adam ba. Nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.